Ina sadda koko da kosai na iya dama masu su sha, in nuna musu nima farin ciki na har daga cikin zuciya na.
Ƙwallo biyu na ba wa Najeriya. Ko 2-1 ko 3-1 insha Allah.
Lukman insha Allah shi zai ci mana wasa kamar yadda ya ci wannan. Lukman in Allah da shi zai ci. Insha Allah komai taka wasu da suka, in Allah da sai mun ci su 2-0. Insha Allah sai mun ci su. Ba gudu ba ja da baya da mu da su. Kuma in Allah yadda muna nan da ni da kai, sai ka gaya mu, kuma zan baka lambar waya na, sai ka kira wai ka gaya mun lalle na gaya maka. Kuma in Allah da sai mun ci su 2-0 in Allah yadda. Lukman insha Allah shi zai ci mana wasa kamar yadda ya ci wannan. Lukman in Allah da shi zai ci insha Allah.
Kamar yadda muka ga nasara a wannan wasan namu na quarter final, haka ma muna ganin nasara a wasan ƙarshe, saboda a yanayin yadda muke taka ƙwallon ma, ba ma South Africa ba, ko da Brazil ne, irin su Argentina, irin su Germany, a yanayin da muka buga wasan, saboda ba yi mu ba ne ba, yin Allah ne. Allah ne ke ba mu nasara. Ko su ne za mu iya cin su, ba ma su ba. A bisa haka muna ganin alamun nasara. In Allah yadda za mu je za mu ci mutanen nan ko da ƙwallo 2-1 ce a wasan ƙarshe. Da first one ina sa ran Victor Osimhen, ina da confirm zai iya dasa musu ƙwallo a wasan a mintunan farko kamun a zagaye na biyu zai fara kunna musu ƙwallo guda. Kamun mu tafi zagaye na biyu, insha Allah ina sa ran Lukman zai ƙara tabbatar mana da nasara kansu.
Eh, na ji farin ciki, na tattaro 'yan yara yara na, muka sa ɗan kaset, muka yi ɗan fatin mumuma a daidai ɗan gidan da muke, saboda kasanka kasanka ne. There is no home, there is no place like Nigeria ba, tunda kaga akwai su Osimhen da waye ne kuma da Lukman da su ina wannan coach din, shi mai tare ball din, goalkeeper ake cewa da Hausa. Allah mashi albarka, Allah ya mashi albarka, Allah ya bashi kwazon kuma kama ball na ranar Ladin. Allah ya sa ya share mana mu 'yan Najeriya hawaye. Ina ga uku ko huɗu in Allah ya yarda. Ina sadda koko da kosai na iya dama masu su sha, in nuna musu nima farin ciki na har daga cikin zuciya na.
In dai a yanzu ne a Afirka yanzu, ina ganin ba wanda ba zan cewa hanci ba, saboda ɓangare kowanne gefe, sannan baya ba ni da matsalar komai. In dai za a aje ta a raba ta kamar yadda aka yi jiya, ina da fatan nasara insha Allah. Ina fatan za mu iya cin su da ƙwallo 2-1 insha Allah. Gaskiya ina da babban lamba tara ɗina wanda nake alfahari da shi a ko'ina, ba ma a nan Afirka ba, har a wajen ma ya shiga cikin Turawa ya yaga musu cuna. Ina fatan Osimhen yana kan gaba insha Allah. Na biyu shi shine Lokuma, ina sare insha Allah. Eh, insha Allah.
Jiya wallahi na yi murna, na zuba ruwa ƙasa na sha dan daɗi, saboda abin da muka riga muka rasa shekara 10 sai gashi ya zo mana kuma a wannan lokacin. Duk dai da muna cikin yanayi, amma mun gode, mun kuma yi wa Najeriya congratulation, domin shine wannan farin cikinmu wanda muka fara nunawa a cikin wannan gwamnati ta Bola wace ce Tinubu. Yawa, Ahmed Tinubu. Kaji congratulation ɗin da nake mata kenan. Mu ne masa fata kuma wasa na gaba, Ubangiji ya Allah, yadda suka samu dama, Allah ya ba su dama suka ci wannan wasa, su kara samun dama su ci wannan wasa kamar 2-1.
Mun yi farin cikin da a shekarun baya ba mu yi shi ba. A dai harkan ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Super Eagles, mun yi farin cikin da mun daɗe ba mu yi shi ba. Mun yi farin ciki matuƙa. Wannan kofin ka rubuta ka ajiye, insha Allah zuwa za mu ɗauko kofin nan mu kawo shi Najeriya in Allah yarda. Ƙwallo biyu na ba wa Najeriya. Ko 2-1 ko 3-1 insha Allah. Ekon dai ce insha Allah. Sannan ina sawa ɗan wasa na, my favorite player kenan, Ahmed Musa. Muna fatan a saka mana shi domin shi ma ya nuna irin gudunmawar da ya zo da ita a wannan kofi na AFCON.
Gaskiya na ji daɗi, na ji farin ciki, kuma na yi murna sosai. Kuma in Allah ya yarda final ɗin mun Allah da za mu winning da kaman ball 4-1 insha Allahu rabbi. Amma ina fatan Allah ya sa a final a sa mana Ahmed Musa. Osimhen ya ci ɗaya, sai Lukman ya ci ɗaya. In Allah ya sa an sa mana Ahmed Musa, sai ya scoring ɗin biyu.